To, sunanka?
Assalamu alaikum jama'a, ni ne Alhaji Sule Muhammad Bakura na Yar Mada.
To, muna zuwa.
Kuma
Sunanka?
Alhaji Sule Muhammad Bakura na Yar Mada.
So ina kake da zama?
A Yar Mada.
So za ka iya mana bayanin dalilin da ya sa aka neme ka a nan ofis?
Dalilin da sa aka neme ni so na kuskure. Kuma kuskure nan da huda ɗayan nan ba za a sake ban Allah yadda.
So gaya mana abin da ka san ya faru akan wannan tuhuma da ake ma.
To abin da ya faru kan wannan hukuma laifi ne, na yi laifi ko dole kuma ba za ta bari ba.
To ka gaya mana wani irin laifi ka yi, me ya faru?
Laifi ne akan wulaƙanta jama'a.
A'a, ai bayani za ka mana cewa ga abun da na yi, ga abun da na yi, kuma ga wanda ya sa ni, kuma ga a inda na yi abun.
Sai a gidan Alasan Ado ne, gidan shinkafa. Gidan Alasan Ado, gidan shinkafa, dama duk nan muke yi, kuma shi Alasan ɗin nan shi ne yake da ni in ni ma haka to ina so. To kaga tun da ya sa ni a gani sai ga kamar ni abun ba zai zama matsala ba. To ga ta zama matsala.
To Wa ya ɗauko ka daga gida ya kawo ka gidan shinkafa?
Ina neman ahuwa. Yara ne su masu ke ɗaukar karatu na.
Wane ne?
Akwai Abdul, akwai Ibrahim.
Abdul da Ibrahim su suka ɗauko ka suka kawo ka gidan shinkafa.
Eh, ƙwarai kuwa.
So lokacin da kuka zo gidan shinkafa me ya faru?
Abin da ya faru kenan ne bayani akan abubuwan da shi mai girma Kwankwaso yake yi ya kamata ya gyara, bai kamata ba. Bai kamata ba in an koma ta addinin musulunci to dama ai wace arrujalu qawamun ala nisa'i, abin da faɗa kenan, arrujalu qawamun ala nisa'i, kuma maza mu ne sama kamata. Kuma amma ni ma a gaban ta ma na faɗa ce ta amma tunda Allah ya baki to Allah sa ki gama lafiya, Allah sa ki bi namijin ma aiki. Na faɗa mata wani ita ta ban 1000 da aure na izo kuma ni na kawo mata kuka ta kawo 50,000 ta bani na biya gado.
To abin da ni nake so ka yi mana bayani a nan shine bayanin da ka yi lokacin da Abdul da wane ne?
Da Ibrahim.
Da Ibrahim suka ɗauko ka suka kawo ka gidan shinkafa na Alhassan.
Yawa.
Me suka ce suke so ka yi?
Ai ba su ba ne. Ni ne kawai na kawo su ne ni aka gawa.
To Da suka kawo ka wani bayani kai?
Su ba laifin su ba ne. Hakan dai cewa bai kamata ba mace ta zama ita shugaban jama'a. Mun isa a gaban ta na faɗa mun isa ne mace huɗu duk bai sai ta mace biyu ba, namiji biyu ba. A rijalu qawamun ala nisa'i, mu maza mu ne sama akan mata. Amma na ce da daidai ne ake so da sai a ɗauko mijinta ya zama shi ne shugaban ƙaramar hukuma. Ita ce gaba da DPO, ita ce gaba da hakimi, ita ce gaba duk wani mai kuɗi a tun ɗan gari ita ce gaba. Wanda faɗa kenan ba kuma wani shi mutunci ne ba, gaskiya ce na faɗa Ƙur'ani.
To wannan kalmar da kai daidai ne?
Ba daidai ba ne, tunda Allah ne i bata, tunda Allah ya bata ɓarawo ma Allah ne ke bayi ba mu ba ne. Ko da ke cewa mu malamai muna ba ɓarayi sa'a, to ni ba ni ba ne, ba ta ba ɓarawo sa'a ba.
To yanzu tun da ka tabbatar da laifi da ka aikata akan abun da kai, kana da wani abu da zaka ce?
Na yi kuskure. Abin da ce kawai Allah ba su haƙuri. Kawai Kwankwasiya gaba ɗaya na jihar Kano gaba ɗaya kaf ina ba su haƙuri. Kuma ni shan hula ina sa na sha ba dariya, amma ina sha gindin kwata ma ja ne ina dariya. Yake Kwankwasiya ba laifi ba ne, ni ma da ina so shago na akwai hoton Kwankwaso kai kara uku. Da ba na san sa na sa, na san sa. Abba gida gida kuma na ne na je gidan zaɓe su uku.
So wannan shine abun da kai na laifi?
Shi ne kawai laifi. In ban da shi ba wani abu na yi ba. Na san hukuma bai ta ba, ba zan iya wa'azi ba. Almulku zullah, sarauta inuwa Allah shi. Almalu kuɗi kuma farulla fifikun Allah. Al'ilmu karatu kuma nuru da hasken Allah. Amma sai Allah ya bayani akan malamai. Shi al'ilmu yu'la wa la yu'la alaihi. Duk duniya ba su da malami, amma kada ya yi hukuma. Duk abin da Allah yi daga cikin mutum mutum da aka saba Allah. Daga cikin mutuncin ɗan adam da aka saba Allah. Da shi Allah duk abin da kai masa sai ya gafarta maka, amma haƙƙin mutum sai an je lahira.
So yanzu wannan abu da kai na cin zarafi ga shi mai girma Kwankwaso da kuma ita shugabar ƙaramar hukuma, me suka baka su wanda suka saka?
Ni ba su ban komai ba, ni dai ta taimake ni akan ni almaji ne. Na je a motar ta ne mata bayani, na yi mata murna, na ce Allah ya riƙa miki. Ta ban 1000.
Baka fahimci tambayar da na yi ba. A farkon bayaninka Ka yi bayanin cewa mai girma Alhassan Ado shi ya nemi ka yi wannan jawabi.
To. Yi wannan aka yi.
Saboda haka kuma su waɗannan waɗanda ka ambata mutum biyu suka ɗauko ka zuwa nan gidan shinkafansa da yake nan Tudun Wada.
Ba ma laifin su bai inda su.
A'a, ai kai wannan bayani a cikin jawabinka. Da suka ɗauko ka suka zo kai wannan jawabin da kai, akwai wani abu da aka baka akan yin haka?
Ba ban kawai ba, ko naira goma.
So wannan ita ce tambayar da na
Wannan neman ahuwa da game da su ba za a ƙara ba. Na neman kwankwasiyar duk jihar Kano gaba ɗaya kaf, ina neman ahuwa. Kun ya ɗaya shi ne, ba za a sake ta biyu ba in Allah da babba ne ba za a sake ba. Kuma dukkan suna ne kwankwasiya na ne, mulki dai Allah ne ke bashi. Almulku zullullahi, sarauta ino Allah shi, almalu kuɗi fa fifon Allah, al'ilmu karatu kuma nurul hakin Allah, su ne turakun duniya. Kuma ni ina da cikin manyan manyan malamai na nan ƙasar, amma ba na yin hukuma, ban taɓa shiga yin mazu na gashe ba, in ban san hukuma ba na shigo kuma na taɓa ta wani rai. A'a, a dai a yara wa ƙulun nasu suna.
So wannan shine abin da ka san ya faru.
Shi ne kawai, banda shi ba na da aka yi wallahi.